'Yan uwa, ku yi haƙuri ko da maganganu na sun yi tsauri ko sun yi zahi, wato wurin da ya dace ne a kausasa harshe, shi sa na kausasa. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, abin da huɗuba ta yi bayani a kan shi, bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da yabo da jinjina da salati da sallama ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, huɗuba ta tunatar akan kamar matsayin saƙo zuwa ga waɗanda za su yi tarayya, waɗanda za su shiga a cikin waɗanda za su tattauna wadda za a yi ta ƙasa. ‘Yan uwa musulmi, zuwa ga wanda za su wakilta al'umma a cikin tattaunawar da za a yi domin sama ma ƙasa mahita da kuma sake shata sabon shayi da layi wanda ƙasa za ta ɗora tahiya a kai. Zuwa ga jagorori da shugabanni waɗanda za su jagoranci taron ƙasa. Zuwa ga amintattun mutane waɗanda aka zaɓa a matsayin aminai masu amana cikin kowane gungu na jama'a domin su wakilci wannan jama'a ba don su je su gayi ra'ayinsu ba. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa duk mutumin da aka zaɓe shi zai je ya yi magana da sunan malamai na Nijar, wallahi akwai aiki a kan shi, akwai amana mai girma. Duk wanda aka zaɓe shi cikin sarakuna zai je ya yi magana ya isar da ra'ayin sarakuna na Nijar gaba ɗaya, wallahi akwai aiki a kan shi, akwai amana mai girma. Duk wanda aka zaɓe shi ya wakilci sojoji ko 'yan sanda ko ya wakilci koma wani irin mutane ko ya wakilci 'yan kasuwa ko ya wakilci dukkanin al'umma ta Nijar, wannan taron da za a yi, za a yi ne a matsayin za a zaɓi waɗanda za su je su yi magana da sunan 'yan ƙasa. Menene 'yan ƙasa suke so? In ka gai abin da ba shi ba ne 'yan ƙasa suke so, abin da kai kake so ne a raɗin kanka, ka ci amana, kuma Allah ya isa, ba za mu yahe maka ba duniya balle lahira. Don haka 'yan uwa, muna isar da saƙo da babban murya daga wannan mimbari zuwa ga duk wani mutum da zai je ya zama wakili na wannan al'ummai, na wannan jama'ai ta ƙasar Nijar. Kai za ka wakilci jama'a, to ya kamata ka shiga taitayinka. In ɗan giya ne kai, kakka kurɓa giya idan za ka tahiya wajen wakiltar jama'a, domin kakka zo ka faɗi abin da ba cikin hankalinka ka faɗe shi ba. Idan kuma mai hankali ne, to ka tsaya tsab ka natsu. Kai in ma so samu ne, ya kamata duk wanda zai wakilci malamai ya tabbatar da an yi taro da malamai, an tattauna na kowace jiha, ko na malamai sun faɗi saƙonsu da ra'ayinsu sun bashi. Kai ne wakilin malamai, ka je ka yi magana, ka faɗi kaza shine ra'ayin malaman Nijar gaba ɗaya. Wanda zai yi magana da sunan sarakuna, ya kamata a ce ka yi taro kamin ka tafi wajen wancan taro da sauran sarakuna na ƙasa, ka ji menene ra'ayinsu, wani saƙo ne suke son a faɗi. Wannan shine muryar sarakuna, ba ka je ka wakilci kanka da kanka ba, ka ce ka wakilci jama'a. Irin iskancin nan da ake yi cikin demokarasi, a ce an zaɓi dipitoci su ne wakilan al'umma, zai su ci amana, kowa ya je ya yi zaune a ba shi kuɗi ya faɗi abin da yake so ko abin da ake so saboda an ba shi kuɗi, ba ya faɗi abin da al'umma shi take so ba. Wannan cin amana ba za mu yarda da shi ba. Yanda muka yi alƙunutu muka ɗebe ma Turawa albarka da duk wani mai ƙwaƙwalwa irin ta Bature, za mu ci gaba da yin alƙunutu duk wanda ya ci amanar wannan al'ummai, duk wanda ya yarda ya je ya faɗi wata kalma ya ce shi ne ra'ayin 'yan Nijar, abin da suke so ne, to za mu haɗa shi da Ubangiji ya fatattaka shi, ya daddaka shi. Za mu haɗa shi da Allah ya mai hukuncin da ya dace da shi. Ba za mu yahe ma wani mutum ba ko ɗan waye, ba za mu yahe ma wani ɗan adam ba wanda zai je da sunan 'yan Nijar ya faɗi wata kalma wadda ba ita ba ce 'yan Nijar suke so, maciyin amana ne shi. Don haka dan can ka kwaso wani ra'ayi na 'yan wata ƙasa ko ka kwaso wani ra'ayi na wasu mutane can na gehe, ka ƙyale al'umman Nijar, ka sani sarai ga abin da shine manufansu, ka sani sarai ga abin da shine zaɓinsu, amma ka tafi ka yi cin amana. To duk wanda ya ci amana, muna roƙon Allah ta'ala ka sa amana ta ci shi. Wanda kuma ya yi ba da gangan ba, Allah ka yahi mai. Duk wanda zai je ya wakilci 'yan Nijar a wajen wannan taron, Ya saki da gangan ya faɗi wani ra'ayi wanda zalla ra'ayin shi ne shi kaɗai, ya tabbatar da ba ra'ayin 'yan Nijar ba ne, Allah ka tsine mai albarka. Allah ya isa, Allah ka nuna mama aya babba a kan shi. Muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki, dukkanin waɗanda za su je wajen wannan taron, Allah ya datar da su, ya ba su sa'a. Allah ya sa su yi abin da zai zamo alheri ga wannan al'ummai tamu. Ya ku waɗanda za ku tafiya domin ku wakilci al'umma, ku sani cewa akwai amana a kanku. Ku yi abin da zai zamo alheri, kar ku yi abin da zai zamo sharri. Wataƙila dalilin wata kalma da za ka tashi ka faɗi, sai a taɓa ma a karɓi ra'ayinka a rubuta, ya zama al'ummomi dubbai sun sha wuya dalilin wannan kalmai taka. Wataƙila dalilin wani furuci da za ka yi a wajen wannan taro, sai a taɓa ma kai ka ji daɗi, kana cikin kabarinka ana sheƙa ma kashi, kana shan wahala tsawon shekarun da za a kwasa ana amfani da wannan dokai. Duk wanda aka kashe ko aka cuta ko aka ƙwara ko aka yaudara da sunan wannan shawarar da ka ba da, wallahi kana da kamasho, kana da kamasho, kai kana cikin waɗanda suka ci amana. Saboda haka ya dace duk wanda zai yi furici, ya yi furici ba da ra'ayin shi ba, ya yi furici da sunan jama'ar da ya ce su zai wakilta. Wannan shegantakar ta demokarasi, ta zo a ce wanga fitan Maraɗi ne, amma bai gayin ra'ayin 'yan Maraɗi. Ta zo a ce wanga shine wakili 'yan Doso, amma inda 'yan Dosa suka dosa daban, inda ya dosa daban, bai ra'ayinsu kwata-kwata ya sha bamban. Wannan makirci da wulakanci da zalunci da cin amana mun gaji da shi. Da haka duk wanda ya ce zai wakilce mu, ya kamata ya saurare mu, ya ji me muke da buƙata, me muke so. In dai da gaske ne mu za ka wakilta, to ka wakilce mu, ka faɗi abin da ke cikin kwakwalenmu, mu ji alherin da muka jima muna jiran mu ji an furta daga bakinka. Ɗan uwa musulmi, Allah a cikin littafin shi mai girma ya yi kira da babban murya, ya ce: "Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka yi imani, la takhunu Allah, kar ku ci amanar Allah, war rasula, kar ku ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa takhunu amanatukum, kuma kar ku saki ku ci amanar kawunan ku da kanku, wa antum ta'lamuna, kuma alhali ku kun sani sarai, kun san cin amana kuka yi." Allah ya ce wa antum ta'lamun, domin yawancin mai cin amana ya san cin amana ne yake. Yawancin mutumin da zaka tura ce ya wakilci wannan jama'a, in ya kwana ya san wannan ra'ayin nashi ne, ba na wannan jama'a ba ne. Don haka Allah ya ce ku ci amana kawunan ku da kanku, wa antum ta'lamuna, kuma alhali kun sani. In ka yi haka saboda ka samu kuɗi ko saboda ɗiyanka su ji daɗi, sai Allah ya ce wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna. Ku sani lalle dukiyanku da ‘'ya'yanku fitina ce, jarrabawa ce Allah ta'ala ya kawo muku. ‘Yan uwa musulmi, Allah ta'ala ya nuna girman amana cikin Alkur'ani don mu fahimta mu gane. Sai Allah ya ce amanan nan ya bujiro masammai da ita suka ce ba su iya ɗauka, ya bujiro makasai da ita suka ce ba su iya ɗauka, ya bujiro maɓaɓɓaka ɓaɓɓakan duwatsu da amana. Fa abaina an yahmilnaha, suka ƙi ɗaukanta, wa ashfaqna minha, kai suka ma ji tsoronta, wa hamalaha al-insan. Shi ko dan adam ba a wace an bujiro mai ba, kawai tara kai yayi ya ce shi a azama shi ya ɗauka. Me yasa dan adam ya tara kai ya ɗauka? Allah ya ce innahu kana zaluman jahula, saboda shi dan adam azzalimi ne, bakin jahili ne. To yaya aka yi Allah ya tsara wannan kaddarai? Sama ta ki ɗaukar amana, ƙasa ta ki ta ɗauka, duji ya ki ya ɗauka, amma haka Allah ya ga dama ya tsara, ɗan adam ya talallaba ya ɗauka. Sai Allah ya ce ya tsara ne li yu'azzibal munafiqina wal munafiqat, dan ya ɗirka ka azaba ga munafikai maza da munafikai mata, wal mushrikina wal mushrikat, domin yayi azaba ga mushrikai maza da mata ne waɗanda ba su san kimar amana ba, ba su san darajar amana ba. Allah yayi gafara ga masu imani. Allah dama ya kasance mai gafara ne, mai jin kai. Allah kamar mu gafara. ‘Yan uwa musulmi, dukkanin wanda zai je da sunan ya wakilci al'umma, ya yi tarayya a cikin taron da za a yi, to idan ya ba da wani ra'ayi ko kuma ya kawo wani tunani wanda yake mummuna, to albishirin shi, mugun abun wannan tunanin da bala'in wannan tunanin da sharrin da zai haifar shi wannan tunanin bisa kan shi zai kare insha Allah. Nijar mun riga mun riƙe Allah, mun gama da duk wani mugu.
Saboda haka in ka ba da wata shawara muguwa, kana tunanin wato 'yan Nijar sun fito daga cikin ruwa, yanzu kana son kama ƙara maida su cikin kwatami. Dalilin haka ka je da huska irin ta mutanen kirki, ka yi magana irin ta masu zuciya, irin ta masu son ci gaba, irin ta masu gaskiya, ashe munafuki ne kai. Wallahi munafucin ka da zaluncin ka da makircin ka da iskancin ka bisa kanka za ya karewa, ba za ka cutar da kowa ba. Domin inda ana cutar da mu Nijar shekarun da aka yi can baya ana tambada da sunan demokarasi, da mun mutu. Inda ana cutar da 'yan Nijar shekarun da aka yi can baya, ai ana azabtar da mutane, aka kawo ƙattin banza, wani ƙato daga gabas, wani ƙato daga yamma, wani ƙato daga arewa, wani daga kudu. Ƙattai suka taru cikin Nijar, yau su kwamce guda 50, gobe su kwamce guda 100, a ce an samu akasi, kuskure ne, bam ce ta tashi badan. Aka kawo 'yan ta'adda masu jajjayen kunnuwa da masu jajjayen hantuna, aka kawo cikin ƙasa, suna ta ƙulle-ƙulle ƙasa-ƙasa, suna ta karkashe al'umma. Amma duk da haka mun ƙi ƙarewa. Aka yi ta makirci, aka ce a ya kamata ku daina aihuwa, ai bai kamata ba ku ta aihuwa saboda ku talakawa ne, aihuwa ke jawo talauci. Muka yi ta aihuwa kuma ba abin da ya faru sai alheri. Wanda ya so ya kashe mu da tsiya da ya fito ta hanyar a daina aihuwa, ya ga wannan ba ta yi ba, ya zo kirikiri ya ɗauki bindiga yana halbe mu. Wallahi mun ki karewa, ɗan wuta ya rasa yanda za a yi da mu. Don haka ko gobe wani makiri ko wani mugu ya zo ya ƙulla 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 ko ya shiga cikin waccan jama'a, yana ganin kamar wani buto ne wanda za a yi amfani da shi a murɗa a murɗe ma 'yan Nijar wuya, wallahi sai dai ka murɗe ma kanka wuya da kai da zuri'anka. 'Yan Nijar, Allah muka roƙa, kuma za mu ci gaba da roƙon shi. Saboda haka ba mu jin tsoron duk wani mugu saboda mun riƙe Allah. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa duk mutumin da ya je ya kai mugun ra'ayi, to wannan ra'ayin kan shi ne. Kana cikin kabarinka, wallahi sakamakon iskancin da ka shauka zai ɗora tarda ka. Saboda haka ka faɗi alheri, ka faɗi abin da zai zamo alheri, ka faɗi abin da zai zama maslaha. Kar ka saki ka faɗi wani ra'ayi sai ra'ayin da za ka yi farin ciki idan aka tada ka alƙiyama gaban Allah aka ce kai ka ba da shi. Duk ra'ayin da ka san in ka faɗe shi idan aka tada ka gaban Allah zai zame ma matsala, to wallahi kar ka saki ka furta shi. Duk maganar da za ka furta wajen taron da za a yi na ƙasa, to ya kamata ka auna ta ka gani, wai yanzu yanzu nan tana yiwa wajen taron ma in aka ƙare ka ba da shawara an ɗauka, kamin ka dawo gida ka yi hatsari ka mutu, ko Allah bai iya yi ma haka nan ne? Wallahi yana iya yi ma. To abin da nake so da kai, kai wanda za ka je ka jagoranci wakiltar al'umma, duk ra'ayin da za ka faɗi auna. Yanzu alkiyama in aka jawo ka aka ce kai ne ka ba da wannan shawara, aka ɗauka a ƙasar Nijar aka yi aiki da ita, ka ji daɗi, ya faranta ma rai, to haɗatta daidai ne. Idan ka tabbatar da cewa za ta zame ma matsala, za ka yi ƙuru-ƙuru gaban Allah kana neman mahita, to wallahi ka shaidin kada ka saki ka furta wannan ra'ayin. ‘Yan uwa musulmi, ina na farko suke? Ina waɗanda suka yi taro a nan cikin ƙasar Nijar ƙin 1991, suka tattauna, suka gayi ƙarya da gaskiya, suka yi taɓi kamar burwai, suka yi shewa, suka zaɓi abin da zai zamo matsala ga wannan ƙasai, da gangan suka rubuta? Ina waɗanda suka iya kallon al'umman Nijar, ba su ji tsoron Allah ba, ba su ji kunyar dattawan Nijar ba, ba su ji kunyar uwayensu ba, ba su ji kunyar limamman da suka ɗaura auren uwayensu ba, suka ce Nijar pays laïque? Suka tabbatar da haka. Yau suna ina? Wasu suna can an danna masa ƙasa, sai dai a girbi sakamakon abin da aka yi. Ina wanda suka ci amanar wannan ƙasai, suka zaɓa, suka yi taɓi, suka ce daidai ne, pays laïque ce? Aka zalunce mu zaluncin da ba a yi ma wasu ƙasashe a tarihi irin shi ba. Dalilin wannan tattaunawai da suka yi, dalilin ra'ayoyin da suka zaɓa, wallahi da yawa daga cikinsu suna can suna karɓar hisabi wajen Allah, wasu kuma suna nan suna jira. Da haka wanda suke jira, in Allah ya ƙara ara ma dama, kana cikin wanda suka shibka tsiya a karo na farko, to yanzu kuma Allah ya sake dawowa da kai karo na biyu, wallahi ka wanke ta. Tun da dai da numfashinka kai Allah ya maka gaɗar dogo, ka yi ƙoƙari ka yi abin da zai zamo kafara a kan wancan laihin na farko. Ka yi ƙoƙari ka faɗi alheri, ka faɗi wato shawarwari waɗanda za su zama wa sanadiyar samun kusancinka a wajen Allah da kuma yahe ma kwaɓan da kai can baya.
Don in Allah ya kashe ɗan uwanka kai ya barka, to ya ma gata, dan ya nuna ma aya ne da darasi. Idan akwai rabo ka tuba, in kuma babu, to kai kamun da zai ma watakila ya ɗara nashi. ‘Yan uwa musulmi, waɗanda ina waɗanda suka shibka waccan shibkai, muguwar shibka wadda 'yan ƙasar Nijar suka ɗora cire 'ya'yan itacen ƙasƙanci, wulaƙanci, tozarci, zalunci sanadiyyar shibkar da suka shibka a can baya. Nan Nijar sai da aka yi yawo da mu lungu-lungu na duniya ana cewa matalauta ne mu. Ko ne ta kai kana matsayin ɗan Nijar sai ka ji ba ma ka iya haɗa ido da mutane. Saboda an ƙasƙantar da mu, an wulaƙantar da mu, an ɗora mu bisa sikelin da ba shi ba ne ya dace. Ina wanda suka shibka waccan shibkai ta tsiya suka wuce suka bar jikokinsu da zuri'ansu suna ta girbin wulakanci da kaskanci da cin mutunci da zalunci da babakere da handama. Suka shibka ta suka bar ta tana bayar da sakamako na kashe waɗanda ba su ji ba su gani ba, sakamako na mai da 'ya'ya ƙananu marayi, sakamako na mai da matan mutane jawarawa, sakamako na zubar da jina ne ba gaida ba shay'in. Wallahi wasu suna can suna girban sakamakon aikinsu, wasu kuma suna nan annatan don suna jira. ‘Yan uwa musulmi, mu sani Allah ta'ala ya zargi mutanen da in Allah ya ba su dama ko ya ba su jagoranci, banna suke shukawa bisa ban ƙasa. Dama mutane kala biyu: akwai wanda fatan shi Allah ya ba shi shugabanci, Allah ya ba shi jagabanci, saboda ni saboda ya iya yi ma mutane alheri, ya iya taimaka wa mutane, ya iya hiddo mutane daga cikin kunci da kunci. Akwai kuma wanda a shi fatan shi Allah ya ba shi shugabanci don ya nuna ma duniya gaba ɗaya shi shu ne a gaba. Ya san akwai shu gaba, akwai kuma shugaba. To so yake shi ya samu shugabanci don dai ya nuna da gaske ne shi shu ne a gaba. To shu a gaba in ya samu shugabanci, wato za ka gane shu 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 ne ke shugabanci. Don haka ‘yan uwa musulmi, Allah ta'ala ya ce fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ard. Shin yanzu abin da kuke dan kuna tsammanin Allah ya ba ku shugabanci ku je ku yi ɓanna a bisa ban ƙasa, wa tuqatti'u arhamakum, ku yayyanke zumuntarku tsakaninku da ƴan uwanku, ku ci mutuncin su? Sai Allah ya ce masu irin wannan halin, ula'ika allazina la'anahumullah, waɗannan su ne waɗanda Allah ya ɗebe ma albarka ya tsine musu. Fa asammahum, ya kurumtar da su, ba su jin gaskiya su karɓa. Wa a'ma abasarahum, ya makamtar da ganin su, ba su iya ganin gaskiya balle a ce su yi aiki da ita, ƙarya kawai suke gani. Kaga ma'ana in mutum Allah baya shugabanci sai ya zaɓi zalunci da cuta, to sakamakon da Allah yake mai kenan wanda wannan ayat ta faɗi. Na farko, Allah zai ɗebe ma albarka ya zama tsinanne duk inda ya tafi. Na biyu, Allah ta'ala zai kurumtar da shi, duk inda maganar gaskiya take shi ƙarya yake kallonta, bai kallon alheri matsayin alheri. Na uku, Allah zai makamtar da shi har ya ƙare durmiyar shi, ba zai taɓa ganin daidai ba. Wataƙila sai in mulkin ya bulbulce lokacin zai gano, eh, ashe ashe. Don haka ‘yan uwa musulmi, haka a cikin Suratul Baƙara Allah ta'ala ya zargi munafukai, ya ce wa minan nasu, akwai daga cikin mutane, man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya, wanda shi magana shi a rayuwar duniya tana burge ka. In dai yayi magana kan duniya ƙwararre ne, sananne ne, wato zalika mablaghuhum min al-ilm, nan ya iyawa, amma fa a lahira bai da wannan ilimin. Yu'jibuka qawluhu, magana shi za ta burge ka in yana magana fil hayatid dunya, wa yashhadu Allah ala ma fi qalbihi, kuma yana sanya Allah shaidu akan abin da ke zuciyar shi, wai shine daidai da abin da yake faɗi. Allah ya ce wa huwa aladul khisam, alhali mugu ne, mutumin banza ne. Wa idza tawalla, idan ya samu shugabanci, ɗaya daga cikin fasarorin ayin, wa idza tawalla, idan ya samu shugabanci aka nada ya gaba a wajen wani lamari, sa'a fil ardi liyufsida fiha, sai ya fara kai kawo bisa ban ƙasa saboda ya shirga banna a cikinta. Wa yufsidal wa yuhlikal harsa wan nasl, kuma ya hallakar da tsirrai, ya hallakar da 'ya'yan dabbobi. Sai Allah ya ce wallahu la yuhibbul fasad, Allah ba ya son banna. Wa idza qila lahu ittaqillaha, kuma idan aka ce mashi wani ka ji tsoron Allah ka daina banna, akhazatuhu al'izzatu bil ism, kawai sai girman kai ya kama shi da zunubi. Kenan ni za ka ce mai ji tsoron Allah, kenan kana ne Allah ta'ala ya ce fa hasbuhu jahannam, to jahannama ta ishe shi. Idan dai nasiha a wajen shi masiha ce, idan tunatarwa ba ta amfani a wajen shi, to jahannama ta ishe shi. Wala bi'sal mihad, kuma tur da wannan shinhuda wadda za a mai rana alkiyama. Ku sani yan uwa musulmi, wanda duk zai je ya wakilci al'umman Nijar, abin da ya kamata ya sa cikin kwakwalwar shi, wallahi ɗan Nijar sun gaji da wannan demokarasin ta banza da wuri. In dai demokarasi wannan irin ta su Macron, in dai demokarasi wannan irin ta wannan shugaban, wanda duk zai je ya wakilci al'umman Nijar, abin da ya kamata ya sa cikin kwakwalwar shi, wallahi ɗan Nijar sun gaji da wannan demokarasin ta banza da wuri. In dai demokarasi wannan irin ta su Macron, in dai demokarasi wannan irin ta wannan shugaban na Najeriya ne, in dai irin wannan ne, in dai wannan ita ce demokarasi ko, to wannan akuya da aka yanka ku bar su su sha roman su lahiya, mu ba mu san wannan romo. In dai wancan roman da ake sirɓa na demokarasi wanda muka ga can ana yi ana sha, can ma ana shan roman demokarasi, can ma ana sha, muna ana tausaya mama, Allah ya haramta mamu roman demokarasi ko? Mu 'yan Nijar wai mu abun tausayi ne wajen idan al'umma. Saboda mi? Saboda ana ta sharɓar roman demokarasi a duniya, mu ya kubce mamu. Wallahi tallahi ba mu buƙatar wannan roman. A sha daɗi lahiya. Waɗanda suke nan suna shan roman demokarasi, in dai irin waccan ne, su sha daɗin su lahiya, ba mu da buƙatar shi, ba mu da buƙatar shi gobe. Duk wanda ya yi yunƙuri ko ya yi ƙoƙari a wajen ya danna kan 'yan Nijar sai an masa demokarasi irin ta Turawa, Allah ya isa. Ba mu ƙaunar demokarasin nan. Don haka ba mu san demokarasi, ba mu san me san demokarasi irin ta Turawa. Kai, mun sani cewa duk yanda aka juya aka raya aka kada, Nijar ba za a mamu hukunci da Ƙur'ani ba, wannan sanannen abu ne. To amma ko ba za a yi da Ƙur'anin ba, ya dace a ce demokarasin mu ba irin waccan bace, tsarin mu daban wanda ya dace da mu ne na matsayin mu 'yan Nijar. Yau ai ko da duka dai ba hukuncin Allah bane, da baki kirin gara baki baki. Saboda haka 'yan uwa musulmi, mu dai irin demokarasin nan ta Turawa wadda suke taɓa ma suna gayin dokokinta, ba mu ƙaunarta. Dalilin ta ne aka yi ta cutar mu tsawon shekaru. Ƙalƙashin inuwar ta ne ake laɓewa. Duk inda wani azzalimi yake, ko wani mazinaci, ko wani fasiki, ko wani ɗan giya, kawai sai ya zo da gashin bakin shi yana murza yana hararan mutane, ba ku san dokokin ƙasa ba. Saboda an yi amfani da zalunci na demokarasi an wulaƙanta mu. To ba mu yadda da wannan demokarasin ba, ba mu ƙaunarta, ba mu ƙaunar mai ƙaunarta. Muna roƙon Allah ta'ala ya gaggabo tsinuwa duk inda take, Allah ya malmalo duk inda kwashewa albarka take, ya tula ta akan duk mutumin da ya ƙoƙarin sai ya maida mu a cikin kwata bayan mun hito daga ciki. Muna roƙon Allah da rahamar shi, Allah ya yi rahama ga duk mutumin da ya yi ƙoƙarin ya ba da shawara wadda za ta zama alheri, ta amfani 'yan ƙasa, ya tsamo 'yan ƙasa daga cikin kaico, ya tsamo shi daga cikin wahalhalu wanda aka jima da tullarsu. 'Yan uwa musulmi, wallahi tallahi mu abin da muka santa ita demokarasin, mu ba mu santa ba romo, mun santa guba, ba mu santa ba alheri, mun santa sharri, ba mu santa ba gini, mun santa rosa gini, ba mu santa ba amfani, mun santa cuta da zalunci da ƙetare iyaka da babakere da hababba da hasaɓe. Haka muka san demokarasi. Don duk abin da za ka faɗi cikin libar a ita demokarasi alheri ce, can ka je kai karatunka da kai da masu ita. Ba mu ƙaunarta, ba mu ƙaunar mai ƙaunarta, ba mu san wannan demokarasin, domin ba mu taɓa sanin demokarasi ba sai matsayin hanya wadda ake amfani da ita a kashe wanda ake so a murƙushe wanda ake son a murƙushe, a zalunci wanda ake son a zalunta. Banna ce zalla tsawon tarihi. In kuma demokarasi ba banna ba ce, wanda ya fi kowa ɗaga tutar ta ita ce Faransa. Don girman Allah, in kai mutumin kirki ne, ka je ka karanta ko a librori a tarihi, wai me Faransa ta aikata, me ta aikata da sauran ƙasashe. Sannan ita da kanta yanzu wannan kuncin da al'umma ta take ciki, wannan shine abin wato har abin kwaɗayi da abin wato neman mu ma mu zama irin shi. Abin da muka san demokarasi ƙoha ce wadda ta nan duk wani makiri da azzalimi da macuci da mayaudari da duk wani shirgegen ɓarawo ta wannan ƙofar yake shigowa ya abin a kenan. Ita demokarasi muguwan mace ce, ba abin da take sai dai ta haihu ɗan iska, babu abin da take aikatawa sai dai ta haihu manyan ɓarayi. Swata da sunan demokarasi Wato demokarasi tun da aka fara yata a duniya, ya zamana wato shugabanni sun aje shugabanci gehe, sun koma wato wani abu daban. Don haka in dai wannan demokarasin ce wadda makiri ke samun damar ƙulla makirci, macuci ya samu damar ƙulla cuta, in ka ce bai daidai ba sai ya karanto maka artikalolin demokarasi wanda ta tsara mai, to wannan ba mu ƙaunarta, ba mu ƙaunar mai ƙaunanta. Abinda muke roƙon Allah ta'ala ya kawo ma wannan al'umma wani al'amari na shari'a wanda a ciki za a girmama wanda ya cancanci a girmama, a ƙasƙantar da wanda ya cancanci ƙasƙanci. Don haka ‘yan uwa musulmi, wato mu sani Allah ya yi alkawali kuma Allah bai saba alkawalin shi. Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah sai Allah ya bashi mahita. Saboda haka mu ji tsoron Allah mu talakawa, mu kiyaye dokokin Allah, mu zama masu bin Allah sau da ƙafa. Idan muka yi haka muna zaune muna kallo Allah zai ba mu mahita wallahi a cikin kowace badakala. In kuma mu da karan kanmu ba mutanen kirki ba ne, mu da karan kanmu tsakanin mu akwai matsala, to mu jira matsala. Wa kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'da. Allah dama yana ɗauko wanda ya zama azzalimi sai ya ɗora shi shugaban azzalumai. Allah na ɗauko wanda ya zama macuci sai ya ɗora shi shine shugaban macuta. Don haka mu kiyaye Allah, mu tsare dokokin Allah, mu inganta zukatanmu, mu gyara halayenmu, mu gyara alaƙar mu da Allah, mu gyara alaƙar mu da bayan Allah. Idan muka yi haka Allah zai gyara mu dukkanin abin da ya roshe ko ya lalace. Allah ta'ala ya ɗauki alƙawali ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka yi imani, in tattaqullaha, idan dai har kun ji tsoron Allah, ya ja'al lakum furqana, to Allah sai ya sanya maku mararraba. Duk wani rikici Allah zai ba ku mahita cikin shi. Ya ja'al lakum furqana wa yaghfir lakum, kuma ya maku gafara kurakuran da kuka aikata. Saboda haka mu ji tsoron Allah. A ƙarshe, magana ta ƙarshe da zan yi a cikin wannan huɗuba, ‘yan uwa musulmi, har yanzu dai zan dawo ga waɗanda suke za su wakilta al'umma ne a cikin wannan taro. Kar ku saki ku karɓa ma wato ra'ayin 'yan siyasa wanda zukatansu sun riga sun lalace da son sharri da ɓanna. Kar ku karɓa ma ra'ayinsu. Sannan kuma kar ku saki ku karɓa ra'ayin waɗanda suke can waje. Suna can waje amma su suke tausaya muku, su za su muku jinƙai. Wannan zancen banza ne. Duk wanda kuka je yana fafataka, yana kuwa, yana kira, kai mu abin da ma ya ƙara tabbatar mama da demokarasi bala'i ce, tun da aka rabu da ita muka ji ana ta a koma, a koma, nan muka gano sharri ce. Dan a yau duniya babu wata ƙasa da za ta kiran wata ƙasa ta ce ku je ku bi nan alheri ne za ku samu, kuma kanku da kanku. Amma tun da kashi wai murna ake za a dawo demokarasi, a za mu dawo cikin kwata kenan. Don haka makiya suke murna suna farin ciki, ai za a dawo bisa turbar demokarasi. Wace ce demokarasi? Cikin kakanninka, kakakka ta nawa ce ake ce ma demokarasi? Don haka ‘yan uwa musulmi, waɗanda za su je su yi magana da sunan al'umma, su sani na farko, abu na farko dai wajen iyakance lokacin da wannan mulkin na riƙon ƙwarya za ya yi, ya kamata ku kalli ra'ayin jama'a tun da jama'a za ku wakilta. Jama'a da yawa suna da ra'ayi irin nawa na cewa a bar su su yi shekara 10 ko 20, domin saboda abin da ake kallo cikin mulki, abin da ake kallo cikin mulki shine ina ne daidai yake, su wane ne suke yin abin da zai zamo alheri. To tun da suka zo mun ga bakin gwargwado, in dai ba daga baya za su bari ba, abin da suke yi yanzu irin shi yana cikin abubuwan da ake ƙauna, ko da ba duka ba 100%, to irin shi dai yana cikin abubuwan da duk mai hankali a ƙasar nan yana ƙaunar shi. To na ji ga tambaya, sai ka ce a su sabka su ba wani, sai ya yi mi in suka ba shi. Dama ko can shi mulki kamun liddai ne kawai, abin da ke cikin kanmu kawai, wanga ya sha ya ba wanga shine mulki, ba wai neman a kawo ma al'umma gyara ba da abin da zai amfane ta. Idan dai ana mulki ne saboda a ja al'umma zuwa ga abin da yake mahi kyawu, to wannan tsarin da aka fara can baya an yi irin shi a nan cikin shekara ɗaya da wani ɗan abu aka yi abin da wani bai yi shi ba a shekara 12 da yana mulki. Aka yi abin da wani ya yi shekara nawa yana mulki bai yi ba. Mutum nawa ya yi shekara sama ga 10 yana mulki a ƙasar nan ta Nijar, amma bai iya yin ko ƙwara ɗaya ba cikin abubuwan da aka yi masu yawa cikin shekara ɗaya rabi. Yashe shiriri ta ce suke ba mulki ba. Don haka in dai da gaske manufar 'yan siyasanmu Shine yin abin da zai zamo alheri. In dai da gaske dukkanin 'yan Nijar manufansu shine a samu shugaba wanda zai tsara adalci, ba kawai manufan shi ba a ce nashi ya zama shugaba ko wani ɗan partin shi, a manufan shi shine abin da zai amfani al'umma. To wannan shugabancin aka ture shi, sai a kawo wani. Wannan za ka kawo kai yanzu in ka zo ka ce a nan da wata 3 ya kamata su sauka a yi zaɓe, a zaɓi wa? Nan da wata 3 ya kamata ko nan da shekara 3 ya kamata a ce sun gusa, tun da dama su sun zo ceton ƙasa ne. Yau wannan ƙasa ce, wannan ceton ƙasa, su sauran waɗanda suke kahin su dama ba ceton ƙasa ba ne suke zuwa, su zaluntar ƙasa ne da tura ta cikin matsala. Yanzu kana nihin wannan alherin da aka yi da wannan gyaran da aka yi cikin shekara guda da 'yan watanni, kai saboda mugu ne, saboda kai kanka kullalle ne, kwakwalwarka lalatatta ce, fatan kake aje a samo wani lalatacce wanda za a tunkuɗe wanga ya zo ya rosa, kuma sannan a dawo a ƙara gyara. To in dai ba haka nan ba ne manuhanka, menene dalilin da za ka nuna ka matsu waɗannan su gusa wani ya zo? Can baya wace tsiya aka shibka, mi aka ɓartaka wanda ya burge ka, wanda kake fatan a dawo a ci gaba da irin shi? Ka faɗa mani mulkin da aka yi can ba na demokarasi, da mi da mine ne aka yi wanda yanzu ba a yi wanda ya lullumka shi ba, wanda dalilin shi ne yanzu kake fatan waɗannan su gusa wasu su zo wanda za su gaba da yi maku alheri? To in baka da hujja, da daga nan wurin macuci ne kai, mugu ne kai, mai lalatatta ƙwaƙwalwa ne kai, baka cikin ɗiyan Nijar na halal na ainihi, kana cikin miyagu macuta mazambata wanda suke neman wato su kullum ma in Nijar gaba ɗaya za a niƙe, in dai su suna samun kuɗi, wannan ne mulki wanda za su taɓa mu. To wannan ba mutum bane ba, ba a biye mai, a kai shi likitan mahaukata a ci gaba da diba kwakwalwar shi, amma bai dace ba ma a saurare shi, balle har a kawo shi ya ba da shawara. Gili-gili ne, ba cikakke ba ne ba. ‘Yan uwa, ku yi haƙuri ko da maganganu na sun yi tsauri ko sun yi zahi, wato wurin da ya dace ne a kausasa halshe, shi sa na kausasa. Kuma duk wanda yake neman a canza wato wani mulki wanda tsakanin shi da Allah ya sani 100% ba za a iya kawo wanda zai yi abin da ya ɗara wannan ba, ko kuma ma abin da yake daidai da wannan, to irin aikin Yahudawa ne yake. Wallahi irin aikin Yahudawa. Yahudawa suna cikin ni'ima, daga aljanna ake kawo musu abinci su ci, abin sha su sha, suka ce kai su sun gaji da wannan, kawai a bar su je su yi noma, su nemo albasa da tafarnuwa, ya za a yi a ce kullum sai dai a kawo musu gasassun 'ya'yan kaji, a kawo musu jin daɗi. Allah da kanshi ya kalle su ya ce atastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khair? Yanzu ku kuke neman a canza maku wanda yake na ƙasa da wanda yake mahihici? Wani irin hankali gare ku? Tambaya Allah ya aza musu cikin Qur'ani saboda a nuna munin abin da suka aikata da kuma rashin hankalinsu. Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair? Yanzu ku ne kuke neman a canza maku da abin da yayi alheri akan wanda bai kai shi ba? To tun da haka kuke so, ihbitu misran, ku je ku shiga cikin garuruwa, fa inna lakum ma sa'altum. Allah ya ɗauki alƙawari zai baku abin da kuka roƙe shi. Allah ya ce wa duribat alaihimu zillatu, aka buga musu kaskanci, wal maskanatu, da talauci, wa ba'u bi ghadabin min Allah, kuma suka dawo da fushin Allah. Ai in Allah ya maka ni'ima kan nuna kai batuli ne, kai mugu ne, kai ba wannan alherin kake so ba, sharrin kake so, ya jima bai dawo ba. To in Allah ya maka wata damƙai ba a gane ka, wallahi kalli huskan ka ba a gane ka. Don haka muna fatan Allah ta'ala ya taimaki ƙasarmu, Allah ta'ala ya taimaki al'ummanmu. Muna roƙon waɗanda za su je wajen wannan taron da za a yi, Allah ta'ala ya ba su sa'a, ya sa su yi abin da zai zamo alheri. Duk wanda ya je da kyaukyawar manufa, Allah taimake shi. Duk wanda ya je da mummunan manufa, Allah kai ya baya sa'a, Allah sa mummunan manufan shi ta ƙare a kan shi. Muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki, tun daga jagorori wanda za su jagoranci wannan taron har zuwa wanda za su ba da shawarwari, duka Allah ta'ala ya masu gamdakatar, Allah ya masu buɗi da fatahi, ya sa su zaɓi abin da zai zamo alheri ga wannan al'ummai. Allah ta'ala ya datar da su da abin da zai zamo sanadiyar ficewa wannan al'ummai daga kunci da wahalhalu na rayuwa na dindindin. Allah ta'ala ka datar da su da yi wa addinin ka hidima da yin abin da zai zamo sanadiyar ɗaukakan musulunci da musulmai baki ɗaya. Muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki, kamin in ruhe da addu'a, Tun yanzu kun san ba a son tsegumi, da an yi tsegumi kai ya fara rabuwa, to matsala za ta biyo baya. Tun yanzu mun ji a kafofin sadarwa wai wata ƙungiya ta lauyoyi, wai ita ta lauyi. Tun yanzu ƙungiyar lauyoyi ta ce ita dai ba ta shiga cikin wannan taron, ta gano ba a shirya gaskiya cikin shi ba. Na farko dai yanayin yadda aka shirya taron ba ta yarda da shi ba, yannan kuma lokacin da aka iyakance ba ta yarda da shi ba. To in ba mu mance ba, tun farkon da aka yi juyin mulkin nan ƙungiyar lauyoyi ta zo ta ce ta yi Allah wadai, ba ta yarda da juyin mulkin nan ba ko? Kenan dama haka nan ne. Amma abin da za mu ce mu guda ɗaya ne: idan dai wata manufa mai kyau ce ta sa lauyoyin nan suka faɗi haka, Allah taimake su ya ba su sa'a. Idan kuma wata mummunan manufa ne ta zaluntar 'yan Nijar da kuma yi masa ƙafa angulu da neman sharri abu a kansu, ya Allah ka sa duk wanda ya ƙulla wannan sharri ya ƙare a kan shi. Ƙungiyar lauyoyi idan sun yi haka dan manufa mai kyau, Allah ya kama musu. In kuma sun yi haka dan mummunan manufa da neman sharri da matsala, ya Allah ka sa sharri da matsala ya ƙare a kansu. Duk wanda ya mamu kafa angulu, Allah ta'ala ka rama mu. Duk wanda ya nemi ya sabkar mamu da bala'i da matsala, Allah ka sabkar da shi bisa kan shi, Allah ka batar mamu da shi. Ya Allah, mu roƙe ka da sunayenka masu tsarki ka kama mu cikin dukkanin al'amuran mu. Wala haula wala quwwata illa billah. Sai da sallah.